Dukkan yabo da dukkan godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai. Muna roƙonsa da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Muna kuma roƙonsa da ya ɗora mu kan hanyar daidai. Ya ku yan uwana masu albarka, mun yi hudubobi guda biyu. Ɗaya mun yi ta akan illatu dhunub, wato illolin zunubai da kuma matsalarsu da bala'in da ke jefa bawa a kayi. Sannan muka fara hudubobinmu akan hanyoyin tuba da hanyoyin istighfari da tuba zuwa ga Allah dangane da ayyuka da mutane suke aikatawa marasa kyau. Ko shakka babu, wannan zamani namu yana buƙatar a dinga tunatar da mutane hanyoyin tuba ga Allah, domin zamani ne wanda yake cike da saɓo, yake cike da ayyukan asha da Allah wadai, yake cike da ayyukan baɗala da ayyukan barna iri-iri da ayyukan shegantaka da iskanci kala-kala. Ko ba komai, mutanen kirki waɗanda suka iya nesanta kansu ko suke ƙoƙarin nesanta kansu daga irin wannan saɓo suna buƙatar ire-iren waɗannan, ballantana waɗanda tuni dama sun riga sun ruguntsuma cikin irin waɗannan ayyuka, wanda su suka fi kowa buƙatar irin waɗannan hanyoyi na neman dacewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika shi tuba da istighfari da nadama da karyewar zuciya da ƙasƙantuwar ta gaban Allah, da ka nuna kai talaka ne ba abin da za ka iya, da kuma dawwama cikin tadarru'i da kuma komawa ga Allah, wannan yana sa waɗancan ayyuka na saɓo su juya ma daga ƙarshe su zama rahama idan Allah ya ga dama. Kuma yana fusata shaiɗan, yana ainihin wato saka shi cikin takaici da baƙin ciki, har ka ji shaiɗan yana cewa ya laitani, ya laitani taraktuhu wa lam uqi'uhu fiha. Kai kai tona yadda wannan bawa yake wato kada harshensa wajen tuba da istighfari ga Allah, ina ma da ban sa shi ma ya aikata saban ba, ina ga da yafi akan saka shi da nayi ya aikata har ya dawo yana irin wannan tuba da irin wannan godo da yadda ya karye gaban Allah. Shedan baya son haka. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa babanmu annabi Adam ya nemi tubansa, fastaghfara rabbahu, ya nemi tubansa, wa taba ilaihi, ya tuba zuwa gare shi. Allah maɗaukakin sarki ya ce sai na zaɓe shi da ya tuba ya yi istighfari, kuma na shiryar da shi zuwa ga abin da yake mafi alheri na annabta da kuma manzanci. Amma shi kwa Iblis, baban aljanu gaba ɗaya, Allah ya la'ance shi ya kuma ƙasƙantar da shi saboda ya watsar da tuba, ya watsar da ainihin wato istighfari. Da haka sai malamai suka ce faman aznaba wa taba, duk mutumin da ainihin wato yayi zunubi sai ya zama mai tuba, wa nadima, kuma ya dinga nadama, yana nadama, faqad tashabbaha bi abihi Adam, yayi kama da baban shi annabi Adamu. Yace wa man aznaba, malamai suka ce duk wanda ko yayi zunubi wa asarra, ya ci gaba da zunubin bai daina ba, faqad tashabbaha bi abihi Iblis, wannan kuma yayi kama da uban shi Iblis. Allah ka raba mu da uba irin Iblis. Dan haka malamai suka ce fal istighfaratu hajatun lil muslimi, wato istighfari da tuba buƙata ce ta ainihin wato dan adam musulmi. Matukar kai musulmi ne, to kana cikin haja da buƙatar istighfari kamar yadda kake da buƙatar abinci, kamar yadda kake da buƙatar ruwan sha, kamar yadda kake da buƙatar magani idan baka da lafiya. Saboda muhimmancin istighfari ne da Allah ya tashi sai ya gwama shi da abu mafi tsada, ya gwama shi da abu mafi alheri a duniya, shine tauhidin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Ka sani babu wanda ya cancanta a bautawa da dacewa sai Allah, kuma ka nemi gafarar zunubanka, kai istighfari da kai da mu'mine baki ɗaya. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana a wata sura ya ce wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsa, wanda duk ya aikata mummuna ko ya zalunci kansa, thumma yastaghfirillah, daga ƙarshe sai ya dawo ya nemi gafara, yajidillaha gafurar rahima. Allah ya ce wallahi sai ya samu Allah yana mai gafarta masa. Aya ta ainihin wato 110 a cikin suratul Nisa. Ya zo a hadisin Anas dan Malik, Allah ya haɗa mu da Anas a jannatul Firdausi, ya ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ibn Adam, ya kai dan Adam, Allah ya faɗa masa law balagat dhunubaka ananas sama, da a ce zunubanka za su kai ƙololuwar sama, thumma astaghfartani, sannan daga ƙarshe ka nemi gafarata, gafartu laka uba wala ubali. Allah ya ce wallahi zan gafarta ma, ba zan damu da ka saba mun ba. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Da haka malamai suka ce al istighfaru zu sha'anin azim, wato istighfari ma abocin sha'ani ne mai girma, wa manafi'un jumma, kuma da al'amura masu yawa wanda suke masu amfani, duniyawiyya wa ukhrawiyya, duniya da lahira gabaki ɗaya.
Da shi ne aka amurci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, duk girman manzan Allah, duk darajar shi, Allah bai bar shi ba sanda ya ce ya dinga istighfari. Kuma aka umarci al'ummarsa su ma su biyo bayansa da mulazamatul istighfar, wato lazumtar istighfari a rayuwarsu. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda ainihin wato rahamar da Allah ya ma ka zama mai saukin hali tattare da mu'amala da su. Allah ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi, da ka zamanto fazz, mai yawan fushi da ninkufurci, mai yawan ainihin wato hayagaga da hayaniya, ghalizal qalbi, mai kaurin fushi, mai kaurin zuciya, baka da haƙuri, baka sassautawa kowa, lam faddu min haulika. Allah ya ce wallahi da sun watse sun barka. Da haka fa'afu anhum, ka ci gaba da yi musu afuwa, wastaghfir lahum, ka dinga ne ga musu gafara, muhalli shahi, wa shawurhum fil amr, kuma ka dinga shawara da su a cikin al'amuranka idan zaka aikata. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilina. Wato idan kai azama zaka aiwatar da al'amarinka kuwa, to ka dogara ga Allah, lalle Allah madaukakin sarki yana son masu dogaro da shi. Wannan ya zo a cikin suratu Ali Imrana aya ta 159. Allah ya faɗa mana a wani guri ya ce fasbir, ka yi haƙuri ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka yi haƙuri ya kai musulmi, inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah na rahama gaskiya ne, wastaghfir li dhanbika, kai ta neman gafarar zunubanka. Wannan umarni ne ga annabi, umarni ne ga sahabbai, umarni ne ga mumine ga baki ɗaya. Fasbir, ka yi haƙuri, inna wa'adallahi haqqun. Allah ya ce alƙawari na gaskiya ne, duk wanda ya haƙuri ya bi ni, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na tsinduma shi cikin rahamata, inji Allah. Wastaghfir li dhanbika, kai ta neman gafarar zunubai, wasabbih bihamdi rabbika, ka dinga neman ka tasbihi da gode wa Ubangijinka, bil ashiyi wal ibkari, a lokacin yini da kuma lokacin maraice. Wannan ya zo a cikin suratu Gafir aya ta 55. Malamai suka ce da istighfari ne Allah madaukakin sarki ya amincewa al'ummar Annabi Muhammadu, ya lamunce musu cewa ba za su hallaka ba, kuma ba za a sauke musu azaba a wannan duniya ba. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin suratu Al-Anfal. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai kasance mai azabtar da su ba bayan kana cikin su. Sai ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Allah bai kasance zai musu azaba ba tun da dai suna istighfari. Al-Anfal aya ta 33. Da haka ya ku ƴan uwa masu albarka, lalle istighfari abu ne wanda yake mai muhimmanci, wanda dalilinsa Allah ba zai hallaka mu ba. Amma mun yi abubuwan da sun kai a hallaka mu. Baɗalar da ake, da iskancin da ake, da cutar da mutane da ake, da zalunci da ake, da zina da ake, da luwaɗi da ake. Yanzu kwanan nan aka kama wasu yara kusan su 70 da wani abu a garin nan, wai za su yi auren jinsi. Wanda irin wannan aikin shi ya kai ga mutanen Annabi Lutu aka kifar da su gabaki ɗaya, ko ba shi ba ne? Shi ne aka yi musu ruwan wuta, fa amtarna alaihim matara. Allah ya ce fasa'a matarul mundarina. Muka yi musu ruwan duwatsu na wutar jahannama. Allah ya ce tir da ruwa irin wannan da za a yi wa mutane. Amma wai gahi zamaninmu ya kawo wai har muna ganin wasu da wannan riga ta cewa za su yi auren jinsi. Su fa lokacin Annabi Lutu ba fa aure suke ba fa, ina so ku gane wannan. Su saduwar ne da namiji da namiji. Kuma a lokacin Annabi Lutu da yawa waɗanda ake wa wannan abin da ƙarfin tsiya ake musu. Ya sama ayoyin suka nuna idan Annabi Lutu ya yi baƙi sai waɗannan miyagu su zo su dinga ƙoƙarin kama su da ƙarfin tsiya. Amma yanzu da wanda za a yi wa da wanda zai yi duk sun yarda. Ina so ku gane bambancin, wato kafircin da iskancin da shegantakar har ya fi na zamanin kafiran farko. Ban gane ko kun fahimce ni ba. Su a da da ƙarfi ake kama mutum a yi mar. A da, a lokacin Annabi da ƙarfi, a lokacin Annabi ba kowa ne da ba, amma yanzu da wanda za a yi wa da wanda zai yi duka sun yarda. Sannan a lokacin Annabi Lutu, jama'a, a lokacin Annabi Lutu ba aure ake yi ba. A'a, sun yarda ba laifi ne, sun yarda abin da suke ba daidai ba ne. Amma wanda ya zo fa ya ce zai auri namiji dan uwansa, abin da yake cewa shine Allah ya halatta mar wannan aikin. Jama'a, ko kun gane? To yanzu dan Allah, da kafircin zamanin Annabi Lut da yanzu, wanne ya fi tsanani? Na yanzu ya fi tsanani, saboda su yanzu suna nema su halatta haramun ne, suna nema su halatta haramun ne, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da wutar jahannama da dawwama a cikin wanda ya halatta haram, domin duk wanda ya halatta haram ya ci gyaran Allah ne.
Yana ganin Allah bai gama cika shari'arsa ba, yanzu shi zai cika tata. Da haka tun da ya ci gyaran Allah, yana ganin Allah bai haɗa komai ba, shi yanzu zai haɗa jahannama khalidina fiha abada. Wannan fa shine abin da ke faruwa da mu. To na rantse muku da Allah, babban abin da ya sa Allah ya ɗaga mana kafa har yanzu ba a dirka ke mu ba shine wannan abin da muke magana yanzu akai. A cikin mu akwai bayin Allah har yanzu da suke ɓuya cikin dare suna istighfari. A cikin mu akwai mutane bayin Allah da har yanzu suke mai da al'amarinsu ga Ubangiji. Wannan dalilin yasa Allah ya ce a ɗaga musu kafa duk da akwai tsinannu a cikinsu. Ina fata an fahimci magana. Shine wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai kasance zai azabtar da su ba bayan kai Annabi Muhammadu kana cikin su. Sai ya ce wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Allah kuma ba zai kasance zai azabtar da su bayan suna istighfari. Yasa hadisi ya tabbata daga sahabi Aliyu dan Abi Talib, Allah ya hada mu da Aliyu a Jannatul Firdaus. Aliyu dan Abi Talib ya ce akwai wasu abubuwa na amana guda biyu. Hunaka amanani zahabat ko rufi'at amanatun wa baqiyat amanatun fastaslimuha faltalzimuha. Yace akwai wasu amanoni, akwai wasu aminci guda biyu da al'ummar musulmi suke da shi. An ɗauke ɗaya, saura ɗaya, ku yi ƙoƙari ku rungume ɗayar kafin ita ma a ɗauke ta, in ji Aliyu ɗan Abi Talib. Yace aminci na farko shine zaman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a tsakanin al'ummar musulmi. Yace wannan ba ƙaramin aminci ba ne. Lokacin da annabi yake nan, duk wata azaba da Allah ya niyya sai ya fasa saboda darajar Annabi Muhammadu. Duk abin da aka aikata sai Allah ya kau da kai saboda kimar manzan Allah. Ya ce to an ɗauke wannan amincin. Yasa hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa, kafin mun karasa wancan hadisin bari mu jawo wannan sai mu haɗa. Annabi yake cewa annujumu amanatul lis-sama. Kun ga taurari da kuke gani aminci ne ga sama. Fa idza zahabatin nujumu ata sama'u ma ce daga an wayi gari ka daga kai ga babu tauraro ko ɗaya a sararin samaniya, ya ce to alkawarin da Allah ya yi na zai ruguza sama, kiyama za ta tashi, to lokacin yayi. Don haka ganin taurari a sama aminci ne gare ni gare ka cewa kiyama ba ta tashi ba tukunna. Amma duk lokacin da rana ta faɗi, dare yayi, ka ɗaga kai kaga ba tauraro ko ƙwaya ɗaya a sama, Annabi Muhammadu ya ce to abin da aka yi wa sama na alkawarin za a ruguza ta ya zo shi. Sannan sai manzon Allah ya sake cewa wa ana amanatul li ashabi, ni ɗinnan aminci ne ga sahabbaina, zamana a cikinsu alheri ne, ba abin da zai same su matuƙar ina nan. Ya ce fa'iza zahabtu, ya ce na rantse da Allah daga ranar da Allah ya ɗauke ni, ata ashabi ma yu'aduna, abin da aka yi wa sahabbaina alkawari na za su samu rigingimu a tsakaninsu to zai zo ya faru. Ya faru bayan rasuwar manzo Allah ko bai faru ba? Sahabbai sun kashe junansu, sun yi fada, an samu saɓani da yawa, tare da cewa 'yan aljanna ne, amma rahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su sanda suka ga gurbin Annabi Muhammad. Da a ce manzon Allah yana nan, kana ga akwai wani gungun sahabbai da za su zo da makamai su yaƙi wasu gungun sahabbai? Zai yiwu? Manzon Allah zai bari ya faru? Ba zai bari ba. Da a ce annabi yana nan, kana ganin wani zai ce ba zai ba da zakka ba lokacin kalifancin sayyidina Abubakar na farko, kana ga haka za ta yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan amincin na zaman manzon Allah a cikin sahabbai shi ya hana abubuwa da yawa faruwa. Don haka annabi yana tafiya sai al'amura suka rikice ga baki ɗaya. To sai manzon Allah ya sake cewa wa ashabi amanatul li ummati, su kuma sahabbaina aminci ne ga al'ummata. Zaman lafiyar al'ummata shine a ce akwai wani sahabi ko da ƙwaya ɗaya ne yana rayuwa a tsakaninsu, a cikinsu, a zamaninsu. Ya je fa'iza zahabat ashabi, idan sahabbaina suka tafi, ata ummati ma yu'aduna, abinda aka yi wa al'ummata alkawari na rikicewa to zai zo ya sami jama'a. Ya same mu ko bai same mu ba? Bayan karewar sahabbai wannan rikici ne ba a gani ba jama'a. Bayan karewar sahabbai wannan aƙidojin banza ne ba su bayyana ba. Kai kafin ma wasu su kare, wasu suka fara bayyana, aka dake su, Amma da suka ƙare gaba ɗaya, wanda malamai suna saɓani wane ne sahabin ƙarshe, wasu ce Salmanul Farisi ne, wasu ce kaza. Me yasa wasu suka ce Salmanul Farisi? Saboda Salmanul Farisi malaman tarihi sun tabbatar da cewa sanda ya shekara 270 a duniya. Haka al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya tabbatar a cikin littafinsa mai suna Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Da haka wasu malamai suna ganin cewa Salman al-Farisi shine sahabi na ƙarshe, amma magana mafi inganci wasu sahabbai ne aka ƙirga kusan guda uku a cikin su ake saɓani. Wallahu ta'ala alam, ba wannan tarihi muke yi ba. Amma abin da muke so mu kai shine sahabi na ƙarshe yana barin duniya, sai duniya ta ƙara rikicewa gaba ɗaya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana. Shine yanzu kake ganin duk bala'i yake damun mu, rahin Annabi Muhammadu da rahin sahabban manzon Allah a cikin mu. To shine a wancan hadisin sai na Ali yake cewa akwai aminci guda biyu a tsakanin al'ummar musulmi, an ɗauke ɗaya saura ɗaya, shine har yanzu bai ƙare ba. Yace ku yi ƙoƙari ku riƙe shi. Yace aminci na farko shine kasancewar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin mu. Yace to shi kan an ɗauke shi, babu wannan amincin yanzu. Aminci na biyu ya ce shine istighfari. Muhalli shahidin mu kenan, dan ka gane wannan maganar da muke ba karamar magana bace. Sai na Ali ya ce aminci na biyu shine istighfari da tuba ga Allah, saboda Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Ban kasance mai azabtar da su bayan kana cikin su ya kai Annabi Muhammad, haka kuma ban kasance mai azabtar da su ba ko da bayan ka tafi inda suna istighfari. Jama'a, dan me yasa ba ma istighfari? Dan me yasa ana magana sai ka dinga ɗaukar ta magana karama? Dan me yasa baka ɗaukar ta muhimmiyar magana wanda magabata suna ba ta kima, suna ba ta muhimmanci, suna muhimmanta magana? Da istighfari ne wato Annabi Salih ya umarci mutanensa kuma ya musu alkawarin in za su yi to za su zauna lafiya kuma za su gama lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Suratu Hudu aya ta 61, yace wa ila samuda akhahum saliha, ba su labarin Samudawa da ɗan uwansu Salihu. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Yace ya ku mutane na, ku bautawa Allah, ba ku da abin bautawa koma bayan shi. Yace huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha, shine ya kirkire ku, ya tada ku, ya bubbugo da ku daga cikin ƙasa, ya ba ku zama da shekaru, ya ba ku ainihin wato tamkini a doron ƙasa. To abin da nake so ku yi, fastaghfiruhu thumma tubu ilaihi. Annabi Salihu ya ce ku dinga astaghfirullah wa atubu ilai, ko ku dinga astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Wannan kaɗan kenan daga cikin nau'ukan istighfari. Astaghfirullah wa atubu ilai, ko astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ko kuma kai sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya wannan da safe, idan ya mutu da safen dan aljanna ne shi. Idan ka yi ta da yamma ko da daddare, idan ka mutu kai dan aljanna ne, in ji Annabi Muhammad. Saboda duk nauyin da yake kanka in ka karanta wannan an sauke mashi. Duk abin da ka kwasa Allah ya zuge shi baki ɗaya. Da haka Annabi Salihu ya ce fastaghfiruhu, ku dinga tuba ga Allah, thumma tubu ilaihi, kuma ku dinga istighfari, ku dinga istighfari, ku dinga tuba. Sai ya ce inna rabbi qaribun, Ubangiji na da kuke gani fa ba nesa yake ba, kusa yake da ku. Mujibun, kuma da kuke ganin sa ba marowaci ba ne, in ka roƙa zai amsa kuma zai baka. Nuhu alaihi salatu wassalam ya ainihin wato kwadaitar da mutanensa da istighfari, wato dan ka gane ba iya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da alherin istighfari ba, duk annabawan Allah gaba ɗaya da alherin istighfari suka zo. Saboda al'ummar su suna sabo, haka mu ma al'ummar Annabi tana sabo, musamman a wannan zamanin da alkhairai da yawa suka ɓace wa wannan al'umma, abubuwan alheri da yawa, azzaluman shugabanni, azzaluman mutane, mazinata, 'yan lesbian, 'yan luwaɗi, ba abin da babu a cikin wannan al'ummar, ba kalar zunubin da babu. To ka sani kai da baka yi, baka wannan zunubin, To rahin istighfarin ka zai sa waɗancan su jangwalo bala'i. Kuma idan ya tahi, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina. Allah ya ce idan ta ruguntsumo ba za ta samu iya wanda suka jangwalo ta ba. Wallahi har kai da kake tasbihin in ba ka yi, wallahi sai ta same ka. To tun da su dama iskancin suka sa a gaba, kai kuma na Allah ne, to yadda za a yi akalla idan bala'in ya taso ya tsaya iyakansu shine ka dinga tuba kana istighfari, sai kaga Allah ya kare ka daga bala'o'in da zai shafe su. Sai fa idan jarrabawa, wannan kuma jarrabawa to babu wanda ya fi karfinta. Mai imani kan ma Allah ya fi jarrabarsa. Ashaddun nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amsalu fal amsalu. Da haka shi ma ya ainihin wato faɗa musu da hida annabi Hud: wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimina. Yace ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ku dinga tuba zuwa gare shi, Allah zai turo muku mamakon ruwa daga sama, zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi. Kar ku juya wa Allah kuna mujrimai mutanen banza. Waɗannan annaba suka faɗa. Haka annabi Nuhu ya faɗa al'ummarsa za su samu dukiya, za su samu ƴaƴa, za su samu alheri, za su samu ruwan sama. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata, har zuwa ƙarshen ayoyi. Istaghfiru rabbakum thumma tubu ilay yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimina. Suratu Hud aya ta 52. Annabi Yaqub lokacin da 'ya'yansa suka batar da Annabi Yusuf, da ke sun san sun sha tafi ƙarfin cikinsu, sai suka ga ba abin da za su koma gurin Allah da hiya yafe musu wannan babban laifi in ba istighfari. Mutumin da ya batar da annabin Allah, istighfari yana ga za ta yafe masa, balantana kai laifinka ya kai nasa. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ko? Laifinka ya kai nasa? Annabin Allah Annabi Yusuf, wanda Allah har ta kewa Annabi Yusuf, walaqad ja'akum Yusuf bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka qultum lam yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Allah ya ce hakika Yusuf ya zo muku da hujjoji da bayanai, ya zo muku da shari'a ɗoɗar garari ya garau ba matsala a cikinta, ya zo muku da dokoki da za ku zauna lafiya in kun bi, amma sai kuka ɗibinsa. Allah ya ce hatta idza halaka, har sanda Annabi Yusuf ya mutu. Halaka anan ba wai ya bacewa hanya ba, ka dinga ganewa. Kamar wala tulqu bi aidikum ila tahaluka ne, kar ku jefa kanku cikin halaka, ma'ana kar ku kashe kanku. Hatta idza halaka, har sanda Annabi Yusuf ya mutu, qultum, budar bakin ku sai kuka ce lan yaba Allahu min ba'dihi rasula. Oh, sa Annabi Yusuf manya, ina ma mun bi shi, ai har Allah ya gama turo manzanni ba zai turo irin Annabi Yusuf wajen tsoron Allah, wajen takawa, wajen yin abu. Kaji sai yanzu duk abin da yake gaya musu sun ibi. Kuma jama'a haka suke har kwanan gobe. Lokacin da Malam Ja'far yake da'awa ba irin zagin da ba a yi mar ba, amma da ya tafi an faɗa ko ba faɗa ba cewa ba za a ƙara yin malami irin Malam Jafaru ba. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Albani Zaria wannan irin maganganu ne ba a faɗa ba. An yi maganganu, an yi ashariya, an yi zage-zage, amma yanzu da ya mutu ana cewa Allahu akbar, ka ji waliyin Allah, ba za a ƙara yin malami irinsa ba. Kai kenan kullum a lalace, ai ta faɗa ma gaskiya ba za ka yi aiki da ita ba, sai wanda ke faɗa ma ya mutu ka zo ka ce Allahu akbar. Wallahi wannan Allahu akbar ɗin naka in ba aiki kai ba ta kai ka zuwa ga tsira ba wallahi. Allah san da ya bugawa al'ummar duniya misali da Annabi Yusuf, hatta idza halaka qultum lam yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. San da ya mutu sai kuka da kuna cewa ai ba za ma a ƙara turo manzo kamar shi ba. To Annabi Yusuf ɗin nan kannansa suka ɗauke suka je suka batar da shi. Kowa ya san kissa, duk musulmi ya san inda aka kai Annabi Yusuf, rijiya aka je aka jefa shi. Kuma ga ya batul jibbi ma, rijiya mai tsananin zurfin bala'i, ga duhu ga ba ruwa a ciki. Har aka ɗauki dutse suka sake jefa don ya dandatse shi. Duka aka gama wannan, amma me suka zo?
Suna zuwa suka ce qalu ya aba nastaghfir lana, ya babanmu mun sha tafi ƙarfin cikin mu, ba abin da zai kuɓutar da mu daga wannan laifin in ba gafara ka nema mana a gurin Allah ba. Istighfari, istaghfir lana dhunubana inna kunna khati'ina, ka nema mana gafarar zunubanmu, mun kuskure, mun yi ba daidai ba. Annabi Yusuf da ke ba bukulun rahama da gafara yake musu ba, sai ya ce saufa astaghfiru lakum rabbi, zan nema muku gafarar Ubangiji na, innahu huwal gafurur rahim. Domin Allah mai yawan gafara ne, mai yawan menene, mai yawan rahama ne. Malamai suka ce al-istighfar, tuba ga Allah, mulazimul littaqwa wa tabi'un laha, wato yana lizimtar da takawa kuma yana biyar da takawa ga mutum. Allah madaukakin sarki ya ce, Annabi Muhammad ya ce, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya innama ilahukum ilahun wahidun a fastaqimu ilaihi wastaghfiruhu wa wailul lil mushrikina. Ka ce musu lallai ni dan adam ne kamar ku, bambanci na da ku ana mun wahayi, ku ba a muku. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ka ce musu fastaqimu ilaihi, ku tsaya a gaban Allah ku yi da gaske, wastaghfiruhu, kuma ku nemi gafara Allah. Sai Allah ya ce wa wailul lil mushrikina, azabar Allah ta tabbata ga mushrikai. Su waye? Sai Allah ya ce allazina la yu'tuna zakata, waɗanda ba sa ba da zakka, wa hum bil akhirati hum kafiruna, kuma sun kafircewa lahira. Allah ka tsare mu daga kafirci ƙarami ko babba. Ya ku yan uwa masu albarka, akwai abubuwa da yawa wanda ɗan adam ke hana wa kansa na alheri sakamakon barin wasu ayyuka. Banda istighfarin nan, ba mu gama magana akan istighfarin ba, dan wallahi ba mu ji komai ba tukunna, dan ba mu je kan hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, in ba kaɗan da muka taɓa ba, ba mu je kan maganganun malamai irin su Ibnu Taymiyyah al-Harrani, irin su al-Imam Ibnu al-Qayyim al-Jawziyya, irin su al-Imam al-Qurtubi Abul Ansari, irin su al-Imam al-Baghawi sahibu sharh sunna, da manya-manyan malaman duniya abubuwan da suka faɗa dangane da istighfari ba. Wallahi tallahi sai mun zo nan ne zaka ji irin yadda bayin Allah suka kwankwaɗi istighfari kuma suka zauna lafiya a duniyan nan. Amma yanzu ga wasu maganganu da wasu mutane suke barin su, wanda yake saka su suke barin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zo a cikin sahihu targhib, nambar hadisi na 1541, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce man halahu lailu an yukabidahu, mutumin da diddare yake wahalar da shi ba zai iya tashi yayi ibada ba. Akwai wanda zaka ji daga kamar maganar qiyamul layli sai ina malam zan iya yin komai na ibada amma ba zan iya tashi da daddare ba. Aw bakhila bil mali an yunfikahu, annabi ya ce ko kuma ya zama marowaci ne baya iya kyauta. Akwai wanda zuciya tana so amma hannun ba zai iya bayarwa ba. In ya ba da kyautar 10,000 sai ya kwana bai bacci ba, ya juya nan ya juya nan, hajjiya ta tambaye shi lafiya Alaji, wallahi ki bari akwai matsala, wallahi wa 10,000 ya bar amma akwai matsala. Aw jabuna anil aduwi an yuqatilahu, ko ya zama matsoraci bai iya faɗa da abokin gaba. Abin da zai masa maganin wannan, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce fal yukthir min subhanallahi wa bihamdihi, ya dinga yawaita faɗin subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Kaji fa, taima maganin rahin qiyamul laili, taima maganin rowa, taima maganin tunkarar abokin gaba ka iya faɗa da shi amma ba za ka iya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa innaha ahabbu ila Allah min jabali zahabin, domin wannan subhanallahi wa bihamdihi din tafi soyuwa a gurin Allah sama da ainihin wato dutse na azurfa. A ce dutsen biman nan naka ne kuma duk azurfa ne, to ka yi subhanallahi wa bihamdihi ya fi kai sadaka da wannan dutsen biman na azurfa, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Magana ta ƙarshe kafin mu dawo sati mai zuwa mu ɗora akan wannan magana shine, ya zo har ilau a cikin silsilatul ahadisi sahiha, nambar hadisi na 813, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ithnani yakrahuma Ibnu Adam, akwai wasu abubuwa guda biyu dan adam yana gudun su, baya son su, kuma alheri ne gare shi. Na farko yake yakrahul mauta, dan adam yana kyam, alhalin kuwa mutuwa ita ce alheri ga mumini daga wannan fitinar. Jama'a don Allah yanzu irin fitintunan da muke gani wani lokaci ba gara maka in dai Allah zai gafarta ma wallahi gara ka mutu.
Allah, in dai zaka higa aljanna akan ka ci gaba da zama a wannan zamanin, wallahi gara ka tafi lahira ka wuce aljanna, ka bar kowa ya ta tambele a wannan duniyar. Wallahi ka je can kai ta hutawa, ni ta hutawa, mu jira ku. Allah ya yi mu jira ku. Wallahi in dai zan samu aljanna ba, na rantse da Allah ko gobe in mutu, kai ko yanzu wallahi Allah sai mu je can mu hau gado mu mimmiƙe, wallahi mu jira ku. Ku ta fama da wannan duniyar. Wa yakrahu qillatal mal. Manzo Allah ya ce dan adam yakan kyamaci ƙarancin dukiya tattare da shi. Kaga mutum baya son talauci, ya za a iya samu kuɗi, ya za a iya samu kuɗi. Sai ya ce wa qillatul mali kuma aqallul lil hisabi. Karancin dukiya kuma shi yake karanta mutum menene? Hisabi. Baka da dukiya da yawa, baka ɗauki kayan kowa, baka yi hulɗa da mutane da yawa ba ta harkar dukiya, to da wa za ka yi hisabi a lahira? Yaya dama 500,000 ce Allah nake jari da ita, ita kaɗai ce. To bincika mana ita, ba matsala. Ya ce to kuce da shi kawai 500,000 kuma ya za abu nan. Ka bari masu biliyoyin nan su zo, kowa zai gaya wa 'yan garinsu, kai wuce maza maza, kai baka da matsala da yawa, an yafe ma sauran. Amma masu biliyan kaza, wani a Abuja ya kalmashe mu, wani a ministry kaza ya lankwashe mu, wani a kaza ya kalmashe mu, gwamna kaza ya turmishe mu. Ina fata an fahimci magana. Minista kaza ya karkatar da mu. Wallahi duk za su yi jawabi. Allah da haka manzan Allah ya ce wa aqallul mali aqallul lil hisabi. Karancin dukiya to karanci ne ga hisabi. Muna addu'a Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Huduban nan bata kare ba, sati mai zuwa za mu dora in Allah ya yarda. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi da bincike da ni da ko Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiq. Muna addu'a Allah ya biya mana bukatunmu na alheri. Wanda suka rubuto matsaloli da damuwoyi, Allah ka amsa musu matsalolinsu da damuwoyinsu. Wanda suke da wata damuwa ko wani harkar kasuwa ko harkar aiki ko neman aiki ko neman jari ko wata fitina da take damunsu ko rashin lafiya ko jinya ko rigima tsakaninsu da iyalansu ko da iyayen gidansu, ko yana neman wani abu ya rubuta bai samu ba, ko ya samu amma ba a tabbatar ba, ko ana hirin tabbatarwa har yanzu bai tabbata ba, ya Allah ka tabbatarwa da kowa alheri. Allah ka yaye mana dukkanin matsalolinmu. Akwai yan uwanmu da suke harkar kasuwa, akwai wani bawan Allah da ya ba wani bawan Allah kuɗinsa 500,000 akan ya juya masa. Muna buƙatar a sashi addu'a da shi da aka bawa da wanda ya bayar, Allah ya saka musu albarka a ciki. Allah ya fitar da su kunya ga baki ɗaya. Mu ma da muka shiga tsakani, Allah ya fitar da mu kunya ga baki ɗaya. Akwai bayan Allah da ake tare da su a wannan masallaci da wannan guri da wanda suke zuwa duka masallaci da na waje da na ciki, ya Allah duka shigar da mu cikin aljannar Firdausi. Allah ka gafarta mana zanubanmu, Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Kar mu manta akwai ɗaya daga cikin membobin kwamitinmu na wannan masallaci, Alhaji Jalaluddin Arabi, wanda ɗaya ne daga cikin kwamitin wannan masallaci namu babba, kuma Allah ya azurta shi da bashi National Hajj Commission, wato chairman na NICON. To muna buƙatar a sashi addu'a yadda ya zo ya samu wannan guri, Allah ya sa a yi irin kalar aiki a wannan ofis ɗin wanda ba a taɓa yin sa ba tun da aka buɗe wannan ofis ɗin a Najeriya. Allah ya tsare shi daga duk wata fitina. Allah ya bashi basira da hangen nesa da ilimin maganin duk wata matsala da take wannan ma'aikata. Duk wanda zai kusanci Alhaji Jalaluddin Arabi da niyyar ya taimaka masa wajen wannan aiki ya gudana, ya fita kunyar Allah da Annabi da al'ummar musulmin Najeriya, Allah ka haɗa tsakaninsu da wannan bawan Allah. Wanda duk zai zo ya raɓe shi da zaƙin baki da maganganu, amma a gefe guda ba ƙaunar shi yake ba, ba ƙaunar ma'aikatar ta gyaru yake ba, muna roƙon Allah kada Allah ya haɗa alaƙa tsakaninsa da Alhaji Jalaluddin Arabi. Allah ka kamun kafa da hannu da wannan bawan Allah ya yi abin da mu kanmu za mu yaba mu ce Alasan barka. Domin ina so ku sani, daga cikin jaraba da Allah ke wa mutane, yakan ɗauki abu ya ba wannan kusa da kai, ko kai ya baka ko ya ba wannan kusa da kai, ta yadda idan ya yi daidai da kai da shi duka za ku sha yabo, in bai yi daidai ba da kai da shi duk za ku sha zagi, ya ce ai mutumin suwana ne, haka ne ko ba haka ba? To don haka yana buƙatar addu'a. Muna addu'a Allah ya fitar da mu da shi kunya a wannan ma'aikata tasa. Allah ya masa jagora, Allah ya tsare duk wata fitina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.